من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الطلاق مدنية وهي 12 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
بسم الله السميع العليم. يا أيها النبي، يا كي النبينا محمد صلى الله عليه وسلم، إذا طلقتم النساء، إن ذاك سكي ماتا. Kaga a nan hidaba an fara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi aka fara wa zance, aka kira shi aka ce ya kai annabi na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma kuma da ya tashi magana, Ubangiji sai ya hada da al'ummarsa, yace idza dalaktumun nisa, in za ku yi sakin mata, fadalliquhunna li iddatihinna, ku sake su bisa kan iddarsu. Wato shari'a ta yi hani ga ka saki matarka duk lokacin da ka ga dama. Shari'a tana kira ga in ka so sakin matarka, ka tsaya sai in hailarta ya zo ya ɗauke, baka kusace ta ba tukunna kana ka sake ta. Shine saki akan tsarki. Wato ta wanke zaninta, baka kusace ta ba, sai ka sauwaƙe mata. Wa ahsul idda, kuma ku ci gaba da keɓanta idda ɗin, sai ka shiga lissafin jini. Wato tun da ka sake ta a tsarkake, bayan ta yi jini ta yi wanki, kai baka kusace ta ba ka sake ta ɗin nan, to shikenan sai ka ci gaba da yin lissafin kuma jini. Tana zaune cikin tsarki, jinin ta ya zo ya ɗauke, sai ka ce jini ɗaya kenan. Kuma tana zaune cikin tsarki, jinin ta ya zo ya ɗauke, ka ce biyu kenan. Tana zaune cikin tsarki, jinin ta ya zo ya ɗauke, kana to iddar ka ya kare, in ta samu miji kuma sai ta aura. To sai shari'ar musulunci ta ce idan har matan nan ba ta idda da watanni kamar da ainihin jini kamar yadda muka faɗa, to akwai yadda ake yin iddar da watanni. To amma duk kafin iddar ta kare, wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron ubangijin ku cikin cin fuskar matekunku, kar ku ci fuskar su. Wato in kun tuna jinin junar ku ya wuce ma jikin junar ku. An sunna ta alaka, wato alakar sunna tsakanin kai da matarka in ta katse, to kada ka manta ɗan uwantaka na addini da ke tsakaninka da ita to bai katse ba. To shine Allah ya ce la tukhrijuhunna, kar ku fushe su a cikin gidajenku yayin da suke muku idda ɗin, min biyutihinna, a cikin ɗakunan su, kar ku fidda su, ku bar su su gama iddan nasu a cikin ɗaki. Wala yakhrujuna, kada a fidda su kuma babu suna fita. Doka yadda ka san tana nan akan matarka wanda kuke nan a shirye ɗin nan, haka nan dokar ka har yanzu yana nan akan matarka wacce take maka idda. Illa an yatina bi fahishatin, sai dai in sun zo da mugayen ayyuka kamar yi wa wa'yansu maza magana, kaga kishi ba zai barka ba, ƙarshen ta za ta haddasa ma fitina, ko kuma ta shiga tsakaninka da matekunka wanda kuke tsakaninku lafiya, za ta haddasa wani fitina, wato ta kawo wani mugun aiki mubayyinatin a sarari. To a nan shari'a ya ba da dama ana iya fitar da matar. To sai Allah ya ce wa tilka hududullah, wannan iyaka ne na Allah da ya iyakance wa bayi akan in an saki mata kada a fidda ita a cikin gidan, ta zauna cikin gidan har idda ya kare. To kuma ba a cin fuskar matar. Wa man yata'adda hududallah, wannan da ya ƙetare iyaka na Allah kuwa, faqad zalama nafsa, haqiqa ya zalunci kansa. La tadri, baka yi sani ba a cikin tana idda a gidanka din, kafin iddar ka ya kare din, la'alla ko ka huce ka koma. Daman ba a wani sabon aure idan aka huce, dan daman auren naka bai kare ba akanta. Sai in iddar ka din ya kare akanta, baka ce ka mai da ita ba, kana ta zan ina. Idan ka ce kana son ta kuma, to sai ka sake ba da sabon sadaki da sake sabon neman wani aure tukunna kana kafin kuma ta dawo gidanka. Dan tana da damar ta ce Me kake gani tukuna har iddan kai kare baka mai da ni ba? Don haka wani bazawarin zan aura ba kai ba. Tana da damar haka a lokacin. Amma in a cikin iddar ka ne kace mata na mai da ke, to ta komu. To shine abin da Allah ya ce, la tadri, baka yi sani ba, la'alla Allah, watakila Ubangijinka Allah mahalicci, yuhdithu ba da zalika amra, ko zai farar da al'amarin soyayya tsakanin kai da ita din har yanzu ku sake dawowa sabbi kuma.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Fa iza balagna ajalahunna, in adadin lokacin iddarsu din ya cika, fa amsikuhunna, in kun ga dama kuna iya riƙe su a nan cikin ɗakunan su, bi ma'arufin, cikin alheri, har kafin wani mijin ya bayyana, ko kuma in ko din ne ke neman mai da su har kafin kuma shiri ya shiga tsakaninku. Aw fariquhunna, in kuma rabuwa da su ne ya zo, kuka ga sun cancanci su fita tun da iddar ya riga ya kare, to har yanzu dai bi ma'rufin, da alheri shari'a ta nemi ku rabu, kar ku rabu da tsiya-tsiya. Wa ashhidu zawai adlin minkum, ku nemi shaidu ma'abota hankula ku sanya tsakaninku. Wa aqimu shahadata lillah, ko kuma waɗanda aka nemo ku mahankalta don ku ba da shaida, ko kuma ku tsaye da shaidar don neman yardan Allah. Zalikum yu'azu bihi, da wannan Allah ya tsare ku ya muku gargaɗi, amma wannan gargaɗin ba kowa yayiwa ba, sai amma man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, da mutumin da ya kasance yana mai imani da Allah kuma yana mai imani da tashin alkiyama. Wa man yattaqillaha, wannan da ya zama mai tsoron Allah, ya ji Allahu makhraja, sai Allah ya sanya masa mafita. Kamar misalin tsakaninka da mai ɗakinka, sai aka samu kai ɗin kayi mata riƙon sunna, kayi mata riƙon nagarta, sai ita ta zama kan gare maka tana ɓata maka. To shikenan, in Allah ya sa kuka rabu akan tana saba dokar Allah ne, to Allah sai ya haɗa ta da wani baɓili wanda zai gasa mata azaba, kai kuma haɗa ka da mumini. Don hakan nan ne Allah ke cewa wa man yattaqillaha, duk wanda ya zama tsoron Allah a cikin ku, wanda ya sa bisa kan dokan Allah, to ya ji Allah ku makhraja, Allah zai sanya masa mafita daga cikin kungin wahala. An samu wani sahabi wanda an ka kwashe masa da a cikin wani yaƙi, ya zama asara. To ya zo yake da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɗana ya zama asara, amma a wajen abin da ake nufi da asara ma'ana kama, wato ya zama an kame shi a wajen yaƙi kuma yana hannun mai. To sai shi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake da shi, izhab wa ihtasib, ka tafi ka nemi lahira da wannan wahalar da Allah ya tsora maka, ka tafi ka nemi lahira da shi. To da sai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa masa haka, sai ko ya koma, amma kuma yana mai jimriya cikin zuciyar shi da kyar. Sai sake dawowa wajen sayyidul wara sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya annabin Allah, ina mai jimriya amma nakan ji zuciyata tana waswasi. Sai yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-ali. Ita ce kalmar da mutum ba zai kunya. Ya ci gaba da faɗin haka duk lokacin da ya faɗo masa a zuciya sai ya faɗi haka. Ainihin nasa ɗan randa ya kwato daga hannun kafiran, sai ya zo da dukiya na kafiran, tumakai da raƙuma da kuma shanu, ya koro nasu wanda aka bashi don ya kiwo, sai ya koro ya zo da shi. Da ya zo da shi sai wannan ya ce ni kai kaɗai na roƙa a wurin Allah, bai roƙi wannan dukiya na kafirai ba. Ya koma inda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yaron ya zo, amma kuma ga abin da ya koro ya zo da shi. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yanqudu anil hawa, bai furci bisa kan son zuciya, sai an yi masa wahayi. To sai Allah ya ce da shi wa man yattaqillaha, wanda ya zama jin tsoron Allah a cikin an ce da shi ya tafi ya nemi lahira da wannan wahalar da Allah ya ɗora masa din, ya koje ya nemi lahira da shi, ce Allah ne ya ɗora masa. Kuma idan ya ji a zuciyarsa kan ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To tun da ya ji tsoron Allah kamar haka, to ya ji Allah ko makhraja, to Allah sai sanya masa mafita. Wa yarzuquhu, kuma Allah sai masa arziki min haythu la yahtasibu, ta inda bai zata ba. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya zama da Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya isan masa. Dama abin da mumini ya kama jarinsa kenan shine dogara da Allah.
Inna Allah, Ubangiji, baligu amri, zai kuma cika al'amarinsa. Wato Allah ya ce, wato qad ja'ala Allahu li kulli shay'in, da haƙiƙa Ubangiji ya sanya ma dukkan kowane abu qadra, lokaci da kuma awu, ko menene an auna shi kuma yana da wani lokaci.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره إليه ومن يكفر ويعظم
Magana idda sakin su kada jini, kada a saki cikin ya su kari a ne ciki sakin za ciki a ɗaya uku kuma ta zama haramun kenan. Amma kuma ka aikata abin da baya cikin doka haka ana kira, amma sai shi abin da bira'i ta sai ka sake ta cikin wani jinin mata da watanni irin haka. To sai Allah ya ce nan ba ta matan da ba san irin wannan mata daraja a musulunci kan fita a matsayin mata Allah, amma ne sai ya sa ana nufin mata mara haila ba ta haila ba a cin abincinta ko kaɗan, ba haka ba ne. Shi yana dangane da yake jikin haka a ita la Allah ba ta Allah ya yi aikin yana ciki, amma kowane irin mata ba ta ja kowane. To sama matan nan ce la fasam budurwa ce zai yin hailan ba, tsohuwa ce ta da yin hailan tabuwa ya zo tsakanin mijin zai duba mijin daga dama. Haka tunda ita ne a haila min ne kin mate kun ku irin wannan in kun yi shakka iddatuhunna za su yi idda ne wata 3. Wallahi lam yahidin irin matan da ba ulatul ahmal teku masu ciki ajaluhunna adda su an yarda mace abin da ke ciki. Idan ka saki matan to ka zan mai sabon ka, domin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ka hakura sai ta, to ka sake ta, to wannan sakin ta sai ta yi maka idda. Iddar mata ne ta haife abin da ke cikin cikinta. Ka sake ta yanzu da daddaren nan, wace gari da safe sai ta haihu, gobe da la'asar ta samu miji sai ta aura, babu auren ka akan ta. To saboda haka nan shari'a ya ce iddar mata mai ciki an yarda ana hamla kunna shine su haife abin da ke cikin cikin su. Wa man yattaqillaha, duk bawan da ya zamme jin tsoron Allah shine wannan da ya tsaya bisa kan dokokin Allah, ya ji Allahu min amrihi yusra, cikin al'amarin wannan bawan kullum zai riƙa jin sauƙi ne, babu kunci cikin al'amarinsa. In dai kana tafi da al'amarinka bisa kan dokar Allah, zaka samu dukkan al'amuranka suna tafiya a sauƙaƙe kuma cikin daɗi. Amma idan ka ce zaka silka ra'ayi ko zaka silka son zuciya ko kana neman wani ɗan abu ka canfa, to shikenan ka ƙara kuntata ma kanka. Saboda haka Allah ya ce mutumin da ya zanne jin tsoronsa to Allah zai sanya masa sauƙaƙuwa cikin al'amuransa. Zalika amrullah, wannan al'amari ne na Allah, anzalahu ilaikum, da ya sauke muku, ma'ana wannan gargaɗi ne na Allah wanda Allah ya sauke muku. Wa man yattaqillaha, wanda ya zame jin tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai sitirce masa mugayen ayyukansa, wa yuzim lahu ajra, kuma zai yawaita masa ladansa.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تآخرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها يجعل الله بعد عسر يسرا.
Askinuhunna, ku zaunar da matekunku, min haisu sakantum, inda kuka yi zama. Matarka tana zama sharifiya inda kai in sharifi ne kai, ma'ana in kai ɗaukakke ne mai daraja, to matarka ma ta samu daraja, tunda ike kuna kwanciya gu guda kuna tashi gu guda, darajar da kake da shi shikenan matarka ta samu wannan darajar. Saboda hakan nan Idan har samun ka yana daɗa faɗaɗuwa, ka rinka sauƙaƙe mata ayyuka na gida. In samun ka yana ƙuntatuwa, ita kuma aikinta na gida sai ya daɗa ƙaruwa. Kamar shari'a ya ce wa in ittasa'a fa alaihi ihdamu zawjatihi, cikin ku wanda yalwar samun ta faɗaɗu, to bautata ma mata ta sai ta dawo kan shi, maimakon matar shi ta masa wahala, shine zai riƙa wa matarsa wahala. Da kuna da boyi mai sharan gida, da misali da sai ita ce take sharan gida, ita ce kuma take muku wanki. To idan samu ya karu, sai kuma a ɗauki boyi mai sharan gida. An samu ya karu, sai a ɗauki mai wanki. An samu ya karu har ma sai a ɗauki koko, ita kuma kawai ta riƙa kwalliya tana zama kawai. To don haka shari'a ta ce askinuhunna, ku zaunar da matekunku, min haythu sakantum, gwargwadon samun ku irin zaman da kuke ciki, min wujudikum, gwargwadon irin samun ku. Wala tudaruhunna, kar ku cuci matayanku. Idan muddin ka cuce ta, to Allah zai fidda hakkinta a jikinka gobe kiyama. Litudayyiqu alaihinna, dan ku kuntata masu, kar ku kuntata wa matekunku. Kar ka ɗauki hankalin mata daidai kai namiji, domin annisa'u khuliqu min dil'il aysar al-a'la al-a'waj, mateku an halicce su ne daga cikin haƙarƙari na sama wanda fi kowanne tankwaiwa. Don hakan nan ita ma a tankwaye take. Don haka shari'a bai danka saki ba a hannunta, ba ta sakin miji. Inda za ta kwana tana rantsuwa akan cewa kai daidai kake da ubanta, to Allah bai ɗora mata kafara komai ba. In ta riga ta huce shi kenan, magana ya ƙare. Amma kai inda za ka buɗi baki ka ce da matarka ke kamar uwata ce, to ka gina wani katanga mai kwari a tsakanin kai da ita wanda ba zai rushe ba sai da azumtar wata 2 a jere, ko kuma da ciyar da masakai 60, ko kuma da yan tabaiwarka tukunna kana kafin wannan katangar ya rushe. Amma shi baya cikin saki. To don haka nan shari'a ta nemi kada ku kuntata wa matekunku. To sai ya ce magana game da sakin mata mai ciki, wa in kunna ulati hamlin, matan da kun kai wa saki din in ta zan mai ciki ce, to fa anfiqu alaihin, da ku yi musu ciyarwa domin ɗanku da ke jikinta, ku yi mata ciyarwa, ku dinga bata wani abu hatta ta dana hamlahunna, har kafin ta haifi abin da ke cikin cikin nata. To kuma da ta haifu ɗin nan, har yanzu kuma akwai sauran shawara tsakaninka da ita. Za ku zo ku daidaita akan cewa to ki bashi goron nono, zan baki nawa, sai ku daidaita, ta yanke maka abin da za ka riƙa bata kowane mako ko kuma kowane wata, sannan sai ta dinga shayar maka da ɗanka. Shine shari'a ya ce fa in irba'ana lakum, idan har sun yarda za su ba da goron nonon su, to fa atuhunna ujurahunna, ku ba su hakkin su na shayar da goron nono din. Wa tamiru bainakum, ku shawara tsakanin ku tukun, amma zan baki abu kaza, kar ka batta a cikin duhu, zan dinga baki abu kaza daidai lokaci kaza. Wa tamiru bainakum, ku shawara tsakaninku bi ma'rufin, da alheri. Dalilin mutuwan auren nan, kada ka ɗauke ta abokiyar gabanka, ita kuma kar ta ɗauke ka abokin gaba. Da can kun so juna, kun yi zaman amarci, sannan tukunna ta zo ta zama matarka, kuma ta juya ta zama kanwarka, har zuri'a ta shiga tsakaninku kamar haka. To don haka ku zan masu jin tausayin juna. Wannan zaman ku ne ya kare kawai, amma har yanzu soyayya ku ta zama tana nan. Saboda haka ku zamo da alheri. Wa in ta'asartum, idan kuma garin daidaitawa, zan baki naira 10 kowane mako, lala zaka bani naira 20 dai, a'a ba zan iya ba, a'a 10 dai, a'a 20 dai, a'a to dai ba zaka bani 20 ba, nemi wani ta shayar maka. To shikenan. Shine sai shari'a ta ce wa in ta'asartum, in kuka kai ga kuntatuwa kamar haka, har kuna ta kai in kawo, kai kana neman ragi, ita taki, kai kuma kana ganin ba za ka iya ba, fa saturbi'u lahu ukhra, sai ya nemi wata mata daban kuma ta shayar masa. Ba tilas ne ba a kanta a ce shari'a ta ce tun da ke kika haifi abinci ki zo ki bashi nonon ki, ba tilas ba ne a kanta. Liyunfiq zu sa'atin, mutum ya zan mai ciyarwa ga mata mai ciki din, ya zan mai ciyarwa ga mata mai shayar da goran nono din, min sa'atihi, gwargwadon yalwar samunsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, bawan da an kai masa kuncin arziki, ma'ana wannan da bashi da wani abu a hannunsa, falyunfiq mimma ataahu Allah, ya riƙa ciyarwa dai gwargwadon samun shi. Ba za a ce kamar yadda Alhaji wane yana ba da naira 50 50 kowane mako, yaya kai zaka bani 10 10 kowane mako ba. A'a, daban suke, a dubi ƙarfin kowanne ne. La yukallifu Allahu nafsan, Allah babu yana azawa kowane rai illa ma ataha, illa gwargwadon abin da ya dora wa ran kadai. Sai ya ja'ala Allahu, da sannu Allah zai sanya ba da usirin, baitin wannan kunci da kuke ciki yanzu, yusran, Allah zai kawo sauƙi.
وكأي من قرية أتت عن أمر ربها ورسله فعذبناها عذابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
Wa ka'ayyin, ya fi kidaya yawa, min ƙaryatin, daga garuruwa, atat an amri rabbiha, da ta saba umarnin ubangijinta, wa rasulihi, kuma ta saba umarnin manzanninta. Fa hasabna, mun kai mata hisabi, hisaban shadidan, hisabi wacce take mai tsanani. Wa azabna, kuma muka yi wa alƙaryar azaba, azaban nukura, azaba ta ɗanɗanar koda. Fa zaqad wa bala amriha, ta ko ɗanɗani kodarta. Wa kana aqibatu amriha, ya kasance ƙarshen al'amarin wa'annan biranen suka zama khusran, taɓewa ne. Ba dan komi ba Allah ya ambace ta taɓewa. Daman dangin musiba in Allah ya ɗora wa bayi, wato yana ɗora musu ne domin ya sauƙaƙe musu musibar lahira. To sai ya zanto waɗannan an ɗora masu domin a bakanta musu ciki ne kaɗai, sannan kuma azabar lahira na jiran su. A'adda Allahu lahum, Allah ya yi musu tanadi, azaban shadidan, ta azaba mai tsanani. Fattaqullaha, ku zama masu jin tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abuta hankula. To su wayanne ne bayi ma abuta hankula? Allazina amanu, waɗannan da suka yi imani suke wa annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Qad anzalallahu, da hakika Ubangiji ya sauke gare ku, zikran, gargaɗi, shine Qur'ani. Kuma rasulan, ga manzo cikin ku na magana, shine hadisansa, ya tulu alaikum, yana karata muku, ayatin lahi, ayoyin Ubangiji, mubayyinatin, a fayyace, liyukhrijal ladzina amanu, don ya tsamo waɗanda suke mumine ne din, wa amilus salihati, waɗanda ke yin aikin nagarta din, min zulumati, daga duhun jahilci, ila nuri, zuwa hasken sani. Wa man yu'min billah, wannan da ya imani da kadaituwar Allah, wa ya'mal salihan, ya kuma yi aikin nagarta, Allah ya yi alkawarin yudkhilhu, zai shigar da shi, jannatin, aljanna, tajri, wacce take gudu, min tatiha, a ƙarƙashin ta, al'anharu, koramai, khalidina fiha, za su dan madawwama a cikin ta har abada. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, wanda Allah ya yi masa tarbo irin wannan, ya kyautata masa masauki cikin aljanna, da hakika Allah ya kyautata masa arziki.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allahu, Ubangijinmu Allah, allazi, wannan, khalaqa, da ya halicci, sab'a samawatin, sammai bakwai, wa min al-ardi, a ƙasa ma daban-daban, mislahunna, ne daban-daban daban-daban guda bakwai. Sannan kuma ya tanazzalu al'amru bainahunna, Allah kuma ya sanya al'amuransa daban-daban kuma a tsakaninsu. Amma Allah ya ce litalamu, Allah ya yi muku haka ne don ku yi sanin annallaha, Ubangijinku Allah, ala kulli shay'in qadir, bisa ga dukkan komi mai iko ne. Wa annallaha, Ubangijinku Allah, fadda hakika a haɗa saninsa ya kewayi, bi kulli shay'in, ga dukkan komi, ilman, sani.
سورة التحريم مدنية وهي 12 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله موليكم وهو العليم الحكيم. وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأ به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi na Muhammad. Anan Allah da ya kira shi, ya kira shi kiran mu'ataba, wato ya ce da shi sai ya sa masa da ya innida takriman li Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lima, don me, tuharrimu, zaka haramtar da ma ahallallahu laka, abin da Allah ya halalta maka, tabtaghi mardata azwaja, kana neman yardan matekunka. Ya kai annabi na, dan me zaka hani kanka an shurbil asal, ga barin shan zuma, allazi ahallahu Allahu laka, wanda Allah ya halalta maka, taltamisu bizalika rida azwajak, kana neman yin haka ne yardan matekunka. Wato Allah ya yi wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mu'ataba da wannan. Sai ya ce wallahu ghafurur rahim, haramtawar da kai wa kanka din Allah ya gafarce ka kuma ya ji kanka. Qad faradallahu lakum, da hakika Allah ya tilasta maku ku al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tahillata aymanikum, halalta rantsarantsan ku, idan muddin haka ya faru gare ku tsakanin ku, ko da a cikin kasuwoyinku ko a cikin hulɗa da junanku ko tsakaninku da iyalinku, sai kuka rantse akan ba za ku yi wani abu ba, sai kuka ga aikatawa ta fi alheri, to babu laifi sai ku kafarar rantsuwar ku ku aikaci abin. Kuma sannan sai ka ce in na yi kaza ba zan yi kaza ba, to shikenan sai ka rantse akan haka din. In dai ka ce wallahi tallahi baka sa togo ba ka rantse, to idan ka ce in Allah ya yarda ka hada da rantsuwar, to wannan kafara ba ta kama ka. Wato wannan ita ake kira kalima ta togo din. To amma idan baka sa togo ba, ka ce wallahi tallahi ba zan yi kaza ba, sai ya wayi gari ka aikata abin, to kafara ta kama ka. Shine azumin kwana 3 ko kuma ciyar da masakai 10 muddin nabi guda guda, ko kuma yi musu tufafi. Wato haka shari'a ta ɗora maka, shine kafarar rantsuwarka. To idan kuma abin kafin ka karya rantsuwar sai kaga aikatawa ta fi alheri, to shari'a ta yadda ka karya rantsuwar kai kafara. To shine Allah ya ce da hakika mun faralta maku tahillata aymanikum, wato halalta rantsaranku. Wallahu maulakum, ubangiji masoyinku ne, wa huwa al-alimu, shi masani ne, kuma al-hakimu, gwani ne daga cikin aikinsa. To ku tuna ya ku al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idza sarra an-nabiyyu, yayin da annabi ya asiri, ma'ana ya asirtarwa, ila babi azwajihi, sashi matarsa, wato ga wa ummina Hafsa hadisan, wani zance, shine magana game da halal, game da haramtar da ainihin wannan zuma din a makansa. Falamma na ba'at bihi, yayin da ita ummina Hafsa ta ji wannan maganar a bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma sun yi ta ne da yardajeniyar cewa kar ta faɗi ma kowa, to ita kuma sai ta je ta ba da labarin abin da ta ji a bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam amma ummina Aisha. To shine sai Qur'ani ya ce falamma na ba'at bihi Hafsa, yayin da uwar mu Hafsa ta ba da labarin amma ummina Aisha, wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah kuma ya bayyana da hakan da suka yi din ga Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Arrafa ba'dahu wa arada an ba'd, abin da ko ya faɗi ma wani daga cikin matekunsa da bai faɗi ma wani ba. Falamma nabba'aha bihi, yayin da kuma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi ma ummina Hafsa cewa abu kazan nan da muka yi da ke kin je kin faɗi ma Aisha. Qalat, sai ko ita ummina Hafsa tace manan ba aka haza, wane ne ya baka labarin cewa na faɗi ma Aisha? Qala, sai ko sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce nabba'ani al-alim al-khabir, Masani wanda ke gwani daga cikin aikinsa shine ya bani labari. In tatuba, inda za ku tuba, ila lahi, ga Ubangiji, to shine yafi daidai da ku, ba dan komi ba, faqad sagat qulubukuma, zuciyanku ya karkata. Wa in tazahara alaihi, shi wannan magana Allah ne yake yi wa matekun annabi, idan kuka haɗa ƙarfi kuka nemi ku taimaki juna akan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to bari ku ji mataimakan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa inna Allah, ku sani Allah wa Allah mahalicinku, huwa maulahu, shine masoyinsa na farko tukun, wa Jibrilu, da kuma mala'ika Jibrilu yana masoyin Muhammad ne, wa salihul mu'minin, da kuma haka nan managartan mu'minai dukkan masoyan Muhammadu ne, wato ana nufin Abubakar, Umar da Usmanu da Ali. Ke Aisha, ke babanki Abubakar ba zai zama masoyinki ne ya bar Muhammad ba, shi ma masoyin Muhammad ne fiye da ke. Ke Hafsa, babanki Umar masoyin Muhammad ne, ba zai zama yana son ki ba ne fiye da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai aka ce wa salihul mu'minin, ma'ana tataccun mu'minai. Wal mala'ikatu, mala'iku gabaki ɗaya na sama, ba da zalika, baitin wa'annan da kuka ji mun yi lissafi, inji Ubangiji ke gawa matekun annabi, wato dukkan su zahir mataimaka Muhammad ne. To in ku haka ne, ku maza ku haɗe da Muhammad ɗin. Sai ko Qur'ani ya sake ce ma matekun annabi, asa rabbuhu, ba da dadewa ba, a kusa kusan nan ubangijinsa Allah, in ɗallaka kunna, in Muhammad ya ce bai son ku akan wannan hali naku, in ya sake ku. To dan haka ne muka ce ma ya ku maza, kar ku zam masu saurin harshe na sakin mata, domin shi ne abghadul halal, halal din da Allah yake fushi da shi. Halal ne ka saki matarka kam, amma Allah yana fushi da haka din in ka aikata. Landa ka buɗe baki kace da matarka na sake ka, inda zaman naku ta sunna ne, to saboda hakan nan sai ka samu al'arshi yana girgiza saboda haka. Amma sai fa in zaman naku ta sunna ce, idan zaman taku ba ta sunna bace, daman ta banza ce, to ba ruwan al'arshi da ku. Al'arshi ya fi damuwa da mutum mumini da kuma mumina. To dan hakan nan kar ku zan masu saurin baki wajen sakin mata, wajen sakin mata. Allah ya ce in ɗallaka kunna, domin shi ne ƙarshen makaminka wanda kake da shi na bugun matarka, shi sake ɗin nan, kuma babu abin da mata suka ƙi kamar sake ɗin, saboda haka ku yi hattara. In ɗallaka kunna, idan Muhammadu ya sake ku, to ba da daɗewa ba ubangijinsa Allah an yubaddilahu, zai canja masa azwajan, mate ko khairan min kunna, waɗanda suka fi ku alheri, muslimatin, masu mika wuya ga umarnin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mu'minatin, masu amincewa da dokar Allah, qanitatin, masu biyayya ga Allah, ta'ibatin, masu tuba, su ne ainihin mate ko masu harshen nagarta, irin waɗanda in suka yi wa mazajen su kuskure su ce ba za mu kara ba, don Allah ka yafe mu. Sun san cewa wato Allah yana yarda da su ne muddin in mijin su ya yarda da su. Sun san haka. Mata ba ta samun yardan Allah sai ta nemi yardan mijinta tukun da fari, sannan tukun Allah zai yarda da aikinta. To saboda hakan nan mata mai kafircewa ni'imar mijin, ni'imar da mijinta yake mata, tana daga cikin waɗanda za su tsaya a tsakiyar jahannama gobe kiyama. To don haka nan ne Allah ya ambaci ta'ibatin, masu tuba, su ne masu daɗin harshe, yayin da suka aikata wani kuskure a mamijinsu, nan take za su ce, in dai mijin ya bayyana musu kuskure, sai su ce to don Allah ka yafe ni, wannan abu na aikata ne cikin kuskure. Suna da harshe mai kyau. Abidatin, masu ibada, sa'ihatin, masu yin azumi, sayyibatin, in a cikin zawarori yake so, wa abkaran, ko kuma cikin budurwai, kowanne ne yake so, mu masu bashi ne, inji Ubangiji yake ga matakun Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم
Jalla sha'anu.
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, ku nisantar da anfusakum kanuwanku wa ahalikum da kuma iyalinku naran gabarin wuta. Don haka mata idan kai aure aka ce ga wannan matar ka ce, to wani amana ne na musamman Allah ya danka a hannunka. Matarka amanar Allah ce a hannunka, ba ma amanar iyayenta ba, amana ne na Allah a hannunka. Shari'a ya ɗora ma ka nuna mata hanyar da za ta tsira gobe kiyama, kamar yadda ka san za ka shagaltu da nemo abinci don ta ci, za ka shagaltu da neman sutura don ta sa, to haka nan kuma za ka shagaltu da ibadarta, ka damu da addininta, ka nuna mata hanyar da za ta tsira. To haka kuma in Allah ya ba ku zuri'a, to amana kuma ta daɗa karfafuwa a hannunka har yanzu an ƙara maka wata amana kuma ka koyar da abin da Allah ya danka a hannunka ɗin nan. To Allah ya ce ban furi wutan nan don ku muminai ba, wa gudahan nasu mun hore ta ne don kafirai wal hijara da kuma duwar watsu. Alaiha a cikin wutan akwai mala'ikatun mala'iku ghilazun kaurara shiddadun kuma masu tsanani. La ya'suna Allah, babu suna saba umarnin Allah ma amarahum bisa kan abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah ya ce da su su aikata. Ya ayyuhal ladzina kafaru, ya ku kafirai, la ta'tazuru al-yawma, a yau babu ba da hanzari, tunda gashi kiyama ta tsaya, a yau babu neman taimako. Inna ma tujzauna, irin abin da kuka tarar na azaba, wato abin da aka saka muku ne da abin da kuka kasance ta'malun kuna aikatawa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, tubu ku tuba ila Allah ga Ubangiji taubatan nasuha, tuba na zaren bunu. Abin da nake nufi da tuban zaren bunu shine kamar ɗaki na ciyawa, idan ka zo ka kama kara ɗaya daga ciki, ka kama ciyawar ta ɗaya ɗin ka zare ta kaya fita, kuma ka nemi ka ce za ka mayar, ka ga ba za ta koma ba sai dai ta karye. To kamar haka nan ne idan ka ce na fita daga aikata aikin mugu, to a ce ka koma sai ka gwammaci gara ka mutu. To shine tuba na zaren bunu. Duk irin abin da aka ce ka tuba ka bari, to kar ka nemi kuma komawa ciki. Amma kana tuba kuma kana aikata abin nan, tubar ka ta zama munafurci. Idan kana so ka tuba, to ka tuba gabaki ɗai. To Allah ya ce asa rabbukum, muddin in kun yi tuba irin wannan ba da dadewa ba, Ubangijinku Allah an yukaffira ankum, wato zai gafarce ku sayyi'atikum, mugayen ayyukan da kuka aikata na farko. Kamar mu ɗauka mutum a rayuwarsa shi mashayi ne, to sai ran nan ya tuna shan giyan nan ba shi da kyau, ya kamata ya tuba, sai ya tuba yake ba zai ƙara shan giya ba, bai ƙara sha ba daidai yake da wanda bai taɓa sha ba a gurin Allah. Kuma haka nan ko da ɗan caca ne, haka nan ko da mazinaci ne, wato sabon Allah baya ne wato sabon Allah baya girma a wurin Allah. Komi girman shi idan ka ce ka tuba, Allah mai yafe maka ne, domin Allah ya fi sabon.
Allahu akbar.
Ya fi sabon girma nake nufi. To shine Allah ya ce wa yudkhilukum, zai shigar da ku jannatin aljanna tajri wacce take gudu min tahtiha a gargashinta al-anharu koramai. A wani rana ne za a shigar da mumini cikin gidan da korama na gudu a gargashinta ɗin nan? Shine Allah ya ce yawma la yukhzillahu nabiyya, shine ranar da Allah ya yi alkawarin ba zai bakanta wa annabawansa ciki ba. Wallazina amanu ma'ahu, kuma muminai tare da annabi babu suna bakin ciki a wannan ranar. Duk inda suka yi motsi sai dai su ji ne, duk inda suka yi motsi sai dai su ji yabo, sai dai ana musu tarbo. A ran nan nuruhum, hasken su na imani din, yas'a yana kyalli, baina aidihim gaba gare su, wa bi aymanihim haka nan dama gare su ko baya gare su. Yaquluna suna cewa rabbana Ubangiji mu atmim lana nurana, ka cika mana wannan haske namu, shine da yaye hijabi mu ganka ya Ubangiji. Wa ghfir lana, wato ka gafarce mu, innaka kai ubangijin mu Allah ala kulli shay'in bisa ga dukkan komai kadirun mai iko ne.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai. Ana yaƙasu da takobi, ana yaƙasu da harshe na hujja. Wal munafiqina, haka nan kuma a yaƙi munafikai. Kullum mutumin da ke tsangwamanka akan addini, to ɗauke shi abokin gabanka, domin babu abin da ke addinin ka kai agunka. Ka ba da ranka, ka ba da dukiyarka, ka ba da rayuwarka, ba don komai ba don addinin. To saboda haka abin da ake nufi da istislama, miƙa kai, ma'ana salami.
Wato kamar da ake ce supply, to shine ake ce da shi salami da Larabci. To daga shi aka samu wannan kalma istislama. Wato Allah ya ce yana neman wanda zai kawo masa abin sayarwa, sai mumini ya ce gashi na saida maka. To me ka sayarwa Allah din? To da me kuma Allah ya siya? Ka sayarwa Allah ranka, dukiyarka da kuma mutuncinka, duka na Allah ne. To kuma Allah sai ya alkawarin zai baka aljanna muddin in ka tsare dokar haka. To dan haka idan ka samu munafiki, ka nuna masa munafircinsa a tsakiyar kansa, ka nuna masa shi munafiki ne, domin munafiki ya fi kafiri sharri. Shi munafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafiki Allah ya alkawarin zai musu masauki a cikin wuta. Zai zo inda mumini ya nuna mumini ne, kuma ya je inda kafirai ya nuna shi kafiri ne. To wannan shi ake kira munafiki. To wayannan da su da kafirai, wa ghuluz alaihim, ku kaurara musu fushi, kar ku ja su a jika. Wa ma'wahum jahannamu, makomasu jahannamu ne. Wa bisal masir, makomasu ya munana. Abinda shari'a ta yadda kadai a tsakanin ku, kuna iya ciniki da su, kuna iya mutunci da su in muddin ba sa cutan ku akan addini. Amma daga nan da ka gane yana cutar ka akan addini, to ka kwaye mutunci tsakaninka da shi.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعملي ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
To sai Allah madaukakin sarki ya nemi ya dawo da maganar da ke tsakaninsa da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce to Annabi na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kai musu misali, su bar yin ji don suna ƙarƙashin ka, kai annabi na kuma kai wanda nake so tacece na, su bar yin ji da haka. Daraballahu masalan, sai Allah ya ba su misali, lillazina kafaru, ga waɗanda suka bitirce. Ku duba imra'ata Nuhin, matar Annabi Nuhu, tana ƙarƙashin annabin Allah ne, amma ita ta zamkan garariya. Wa imra'ata Ludin, da kuma matar Ludu, kana ta abdaini, sun kasance suna ƙarƙashin bayina ne nagartattu, min ibadina, daga cikin bayina salihai ne, dukkan su biyu kuma salihai ne. Amma wayannan mateku fa kana ta kuma suka ci amanan mazan su. Da suka ci amanan mazan su, falam yughniya anhuma min Allah shay'a, zaman da suka yi tare da wayannan maza din sai ta zamba ta kare musu komai ba gaban shiga azabar Allah. Wa qila dukhulan nar, sai an kace da su ku shiga wuta ma'a dakhiliyin, tare da masu shiga. To haka nan in dai har mijinki ya koya miki yadda zaki addini, idan baki zan mai sallah ba, baki tsare dokar daidai ba, to baki rage shi ba, shi ya riga ya soke hakkin Allah a kansa, tunda ya ce miki ga yadda zaki ki sallah, kuma ya ne miki sallah, kuma sakacin ki sai ya sa kai mai surutu na kusa dawowa ki dan zubar da ruwa haka, in ki yi sallah ne ai gama inda na yi alwala, alhali ko baki ba. In kina munafurci irin wannan, tare da munafukai za a sa ki ƙarƙashin wuta. Tunda mijin ke ne miki sallah, ke ma ki zan mai sallah din, har ma ki dame shi akan in baya faɗa miki karatu din, ki nemi ya koya miki addini. Wa daraballahu masalan, Allah ya sanya misali, lillazina amanu, ga muminai, imra'ata fir'auna, matar fir'auna, wanda ake ce da ita Asiyatu bintu Mazahim. Iz qalat, ita ce yayin nan ta yi addu'a tace rabbi ibn li indaka baitan, Allah ka gina min gida a cikin aljanna, fil jannati, a cikin aljanna, wa najjini, ka nisantar da ni, min fir'auna, daga sharrin fir'auna, wa amali, da irin aikinsa, wa najjini min alqawmi zalimin, ka nisantar da ni daga jama'a waɗanda suke azzalimai. Kaga wannan ta zan misali gare ki ke, idan aikin ki yayi kyau, mijin ki yake tsayawa bisa kan dokar Allah, in dai ke kin tsaya, yana ji yana gani, gobe kiyama Allah sai saki aljanna, shi ko akai shi wuta. To dan hakan nan ne Ku duba daga misali daga matar Fir'auna, ita mumina ce, mijinta kuma Fir'auna, har ma yana da awarci Allah ne, amma ita ta zama mumina, har ma ana cewa da akwai annabiya ta mata, ita da annabi ce. To don haka nan sai kuma Allah ya sake ba da misali ga mateku, in muddin aikin su yayi kyau Allah zai yarda da su, wannan babu shakka. Sai Allah ya ce ku duba mana wa Maryam ibnata Imrana, Maryama diyar Imrana, allati wa ahsanat farjaha, da take waci gabanta, a dalilin ta yi kiwon gabanta din, fa nafa'ana fihi min ruhina, har muka yi busa daga ruhin mu a jikinta, wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gaskaci kalmomin ubangijinta, wa kutubihi, da littattafan Allah, wa kanat min alqanitin, ta zamo daga cikin bayi masu biyayya a Allah. To saboda haka in kin zam saliha, ba abin da zai hana ki samun ladan ki nan ga Allah.
سورة الملك جل وعز، مكية 31 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على العزيز الغفور.
Na'am.
الذي خلق